Allah subhanahu wata'ala yana ɗaga darajar wanda ya so, sanda ya so, ta yanda ya so, ba tare da duba da sababban da mutane suke duba ba. A wajen mutane wani mutum ba zai ɗaukaka ba sai ya haɗa wasu siffofi waɗanda su suke so. Kamar yadda ministan sadarwa Profesa Isa Aliyu Pantami ya zama minista na sadarwa a ƙasar mu Najeriya, yayin da wasu masu yawa ba sa so, ba sa ƙauna hakan. Ko dai saboda kasancewarsa musulmi ko kuma saboda kasancewarsa malamin addini. A zatansu duk wanda yake da ilimin addini ya jahilci sauran ilimummuka wanda Allah subhanahu ta'ala ya saukar da su a matsayin ni'ima a wannan duniyar. Hakan ce ta sa ministan sadarwa Profesa Isa Ali Pantami yake ta fuskantar ƙalubale daga cikin gida da waje. Daga cikin wasu 'yan arewacin Najeriya suna kalubalantarsa, yayin da daga waje, ina nufin 'yan kudancin Najeriya, suke ta masa hasada. Wasu sun jingina shi da ta'addanci. Ƙarshe hakan su bai cimma ruwa ba, sai wasu suka zo suka fara tuhumar mukamin da aka bashi. Har hakan ta kai ga wasu daga cikin malaman jami'a suka fara kalubalantar matsayin da aka bashi na kasancewarsa profesa. Sai dai kuma Allah subhanahu wataala yana cewa narfa'u darajatin man nasha, muna daga darajar wanda muka so. Duk wanda Allah ya daga darajarsa baka isa ka kaskantar da shi ba. Kuma dama sunnar Allah ce, yakan daga darajar wanda ake ganin ba kowa ba ne. Allah yana cewa wa nuridu an namunna alal ladina stud'ifu fil ard, muna nufin mu cika ni'ima akan waɗanda aka raunatar ake ganin su ba kowa ba a ban ƙasa. Wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin, wa mayar da su shugabanni ko mu mayar da su magada. A cikin haka akwai ishara da cewa Allah zai daga darajar waɗanda ake ganin su ba komai ba, sannan ya zama da cewa ya daga, wato ya yawaita kwanakin su, ya zama da cewa su ne za su gaje wannan duniya din. Kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ishara da haka a cikin Majmu'ul Fatawa. Bill Gates ɗaya ne daga cikin ayoyi a wannan duniyar waɗanda suka bar tarihi a daidai lokacin da ake ganin shi ba kowa ba ne. Abu ne mai matuƙar ban mamaki a ce mutumin da yake korarre ne daga makaranta ya zama wani abu wanda duniya take alfahari da.
To ka je ka ji Bill Gates ɗin nan fa da kake gani, korarren ɗalibi ne a makaranta. Ya je karatu ne ya gagara performing, ya gagara cin jarabawa.
Domin zaburar da ɗaliban ilimi don su haɓaka baiwar da Allah ya musu su yi amfani da ita a inda ta dace, Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe ya gabatar da wata maƙala wanda a cikinta ya ba da tarihin shahararre Bill Gates da irin ci gaban da ya kawo duniya, tare da cewa korarre ne daga jami'a. Ma'ana an kore shi daga makaranta ba tare da ya samu kwali a hannunsa ba. Ya ƙirƙiro abubuwa manya-manya wanda duniya take amfana da su. Kawai gari duniya tana nuna shi da yatsa a matsayin wanda ya fi kowa kuɗi a wannan duniya ɗin. Bai ci nasara ba sai da ya amfani da baiwar da Allah ya masa, ya kuma yi amfani da lokacinsa. Bari mu sanya muku jawaban Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe, daga bisani sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Ka je ka ji tarihin manya-manyan malamai, ya aka yi suka samu wannan ilimin da yanzu ake magana. Yanzu ka kalli Bill Gates. Na san da yawan ku kun san tarihin Bill Gates. Ai dole ma kowa ya san Bill Gates, dan shine yafi kowa kuɗi a duniya. Kuma mutane ga su da son kuɗin bala'i, haka ne ko ba haka ba? To ka je ka ji Bill Gates ɗin nan fa da kake gani, korarren ɗalibi ne a makaranta. Ya je karatu ne ya gagara performing, ya gagara cin jarabawa. Bill Gates, ka je kai searching, kai googling, ka tambayi waye Bill Gates. Mr. Google zai gaya maka waye Bill Gates. Ɗalibi ne a makaranta, amma ya je karatun ya gagara. Amma da ke tsayayye ne, jajirtacce ne, sai ce aikin banza, dan an hana ni karatu a jami'a har wata tsiya ce, bari ka gani sai na kawo abin da duniya sai ta dawo kansa gaba ɗaya. Bill Gates sai zo ya dukufa akan harkar kwamfuta. Yanzu a duniya kaf, duk duniya ba wanda ya kai Bill Gates sanin kwamfuta, balma shi ne ya kirkiro ta ya kawo ta gaba ɗaya. Ba a bori da sanyin jiki. In za ka yi kawai ka yi, in ba za ka yi ba shi kenan, sai ka koma ta Malam Aliyu na Mangi Zaria ko ta fasaha a ƙiliya, ya ce kulun kulufit abu dunkule, kalau na kale ƙalubale, kacici kacici meye abin da ke yaɗo kuma barbaje, ya taru ya barbazu tattare da rassa gashi a mulmule, idan ka ɗebe zuciya da ilmu ake ƙalubale. Ya ce marar ilimi dattijo ne irin na biri mai ɗan kwale. Da haka in baka da ilimi kai dattijan biri ne. Ba ni na faɗa ba, kar ka zarge ni. Aqilu Aliyu ya faɗa a cikin Fasaha Aƙiliya. Ka je ka nemi littafin, yana nan a bookshop ana sai da shi, Fasaha Aƙiliya. Na san malaman Hausa sun san wannan littafin. Ka je ka ji me wannan littafin ya faɗa, me wannan littafin ya rubuta.
Saboda haka sha'awar duniya sai ka ajiye ta, sannan ka zama zo nagari. Gobe a yabe ka, gobe a ce kai ne, gobe a ce ka kawo ci gaba, gobe a ce kaza. Allah ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Saboda haka idan ka ajiye sha'awar duniya, sai Allah ya ma kyakkyawar makoma ta duniyarka da lahirarka. Amma wallahi idan ka biye wa sha'awa sha'awan duniya, babu abin da zaka taba zama. Muna addu'a Allah ya baku ilimi mai albarka.
Hakika Bill Gates ya bada gudunmawa ƙwarai da gaske a duniyar kwamfuta, duk da kasancewar ba shi ne ya ƙirƙire ta ba. Charles Babbage, wanda aka haifa 1791 ya rasu 1871, shine wanda ya fara ƙirƙirar na'urar kwamfuta kamar da yake a tarihi. Idan haka ne, wace irin gudunmawa Bill Gates ya ba wa duniyar kwamfuta da har ya kuɗance ya zama mai kuɗin da ya fi kowa kuɗi a duniya ta dalilinta? Kamar da malamin ya bada tarihin, sai dai ya bada labarin ne a taƙaice. Bari ɗan faɗaɗa shi kaɗan. Bill Gates ya taso mahaifinsa lauya ne, mahaifiyarsa malamar makaranta ce. Hakan ya taimaka masa ƙwarai wajen koyon karatu da rubutu cikin sauƙi kafin ma ta kai ga ya shiga makaranta. Bill Gates ya taso mutum ne mai sha'awar karatun jarida. Bill Gates ya fara sa ido akan na'urar kwamfuta ne yana da kimanin shekaru 13 a makarantar sakandare ɗin da yake karatu. Sai dai na'urar ta haya ce. Makarantar ta ajiye wannan na'ura a wani keɓantaccen ɗaki ta yadda babu wanda zai shiga ya karatu da ita sai ya biya kuɗi. Haka ɗalibai suke biyan kuɗi suke shiga suna amfani da waɗannan kwamfutoci da aka samar a cikin wannan makaranta. Sai dai Bill Gates, saboda kaifin ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi, yana fara amfani da ita ya mata wayo, ya fara hacking ɗin wannan kwamfuta ta yadda zai riƙa amfani da ita kyauta, wato ya mai da ita crack version. To sai dai bayan wannan lokaci aka gano cewa yawa na'urar kwamfuta wayo, hakan ce ta sa aka kore shi daga wannan makaranta. Daga baya Bill Gates ya zana wata jarabawa ta musamman da ake domin share fagen shiga jami'a mai suna Jami'ar Harvard. Mafi ƙololuwar makin da ake nema a cikin wannan jarabawa shine maki 1600. To amma saboda kaifin ƙwaƙwalwar Bill Gates, tare da cewa bai kammala makaranta ba, an kore shi, amma kuma ya zana wannan jarabawa ya ci maki 1590. A taƙaice dai ya faɗi 10 ne kacal cikin 1600 daga abin da ake nema na maki domin shiga wannan jami'a. Hakan ce ta sa dandana ya samu gurbin karatu a cikin wannan jami'a. Cikin ƙanƙanin lokaci ƙwaƙwalwarsa ta dinga haɓaka, iliminsa yana ƙaruwa. Kafin ka ce me wannan, ya fara ƙirƙirar wasu shirye-shirye na na'urar kwamfuta wanda manyan kamfanoni na duniya suke siya. Wata rana Bill Gates yana karatun jarida, ya ci karo ana tallata wani kamfani ɗauke da adireshin kamfanin. Dandanan ya ɗauki adireshin wannan kamfani ya magana da su, inda ya tallata musu tasa kasuwar. Ya ce zai iya ƙirƙiro musu wani shiri na kwamfuta wanda zai musu amfani. Suka amince. Dandanan ya shiga aiki ba dare ba rana, kafin ka ce mai wannan ya ƙirƙiro musu wani shiri mai suna Basic, kamar yadda ya raɗa masa suna. Sannan ya ɗauki wannan shiri ya kai shi can Mexico, suka yi ciniki, suka biya shi dalar Amurka 3,000 a bisa yarjejeniyar cewar zai iya sayarwa da wasu wannan shiri bayan shi. Tun daga nan ne Bill Gates ya fara mamayar duniya, domin kuwa shahararsa ta kai ga manyan kamfanoni na duniya sun fara neman sa. Har da shahararren kamfanin nan mai suna Apple, inda mai kamfanin ya neme shi suka tattauna bisa wata yarjejeniya, amma kuma ƙarshe tafiyar tasu bata ɗore ba. Bill Gates ya ƙara faɗaɗa tunaninsa, ya ƙara yalwata iliminsa, ya yi ta tunanin ya za a iya ƙirƙirowa na'urar kwamfuta wasu shirye-shirye waɗanda za su amfanar da su, wanda duniya za ta ci gaba ta dalilin su. Ya ta tunani ba dare ba rana, ƙarshe ya fito da tunanin ƙirƙiro wani shiri mai suna Microsoft wanda muka sani a kwamfuta. Tare da taimakon wani abokinsa mai suna Paul, suka ci nasarar ƙirƙiro Microsoft da dukkan abubuwan da yake kunshe da shi, irin su Office, irin su Windows, irin su Excel, irin su PowerPoint. Gaba ɗaya shirye-shirye ne na na'urar kwamfuta waɗanda suke ƙarƙashin shirin Microsoft wanda Bill Gates da abokinsa Paul suka ƙirƙiro. Ba shakka wannan gudunmawar da suka ba duniya sun ba wa duniya tarihin da ba za a taɓa maimaita shi ba, domin kuwa sun samarwa da na'urar kwamfuta abin da duk wanda zai zo a bayan su sai dai ɗora akan abin da suka yi. Bill Gates ya shahara sosai ta dalilin wannan, kuma hakan ya janyo masa kuɗaɗe. Hakan ce ta sa ya fi kowa kuɗi a duniya a halin da muke ciki a yanzu. Domin a wani bincike da aka gabatar tun a baya, duk bayan minti ɗaya sama da dalar Amurka miliyan 3 tana faɗa cikin asusun Bill Gates. Hakan ce ta sa Bill Gates ya fi kowa kuɗi a wannan duniyar. Da alama Bill Gates yana cikin mutanen da suke da ƙarfin aniya cikin abin da suka ƙudurta. Domin tun gabanin haka a baya ya taɓa tsaya a gaban manya-manyan daktoci da professors daga cikin malaman jami'a, ya kuranta musu da cewa lokacin da zai cika ɗan shekara 30 sai ya shiga sahun attajiran duniya. Haka ya gaya musu, wataƙila raɗaɗin korar da aka yi masa daga jami'a ce ta sa ya faɗi haka. A ƙarshe burinsa ya cika, domin ko ya ci nasarar shiga jerin masu kuɗin duniya yana da kimanin shekaru 31 a duniya. Kaga duka duka an samu ƙarin shekara ɗaya ne akan abin da ya ƙudurta tun a baya.
A ƙarshe sai da ya cika burinsa, domin ko ya ci nasarar shiga cikin jerin masu kuɗin wannan duniyar yana da kimanin shekaru 31 a duniya. Kaga duka an samu ƙarin shekara ɗaya ne kacal akan abin da ya ƙudurta. Sannan ya ci nasarar shiga cikin jerin waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya a lokacin yana da kimanin shekaru 39, inda ya zama shine lamba na ɗaya a cikin masu kuɗin wannan duniyar. Bill Gates ya tara dukiya wacce hankali ba zai ɗauka ba. Hakan ce ta sa Bill Gates yake sadaukar da kuɗaɗensa dare da rana, inda ya samar da wata gidauniya wacce ya sa mata sunansa da sunan matarsa. Wannan gidauniyar tana ɗaukar nauyin karatun mutane, ɗaliban jami'a da sauransu. A shekara ta 2010, Bill Gates ya raba dukiyarsa biyu, ya sadaukar da rabi. Wannan ne yasa ya yo ƙasa daga cikin darajar masu kuɗin duniya, wanda hakan ya janyo wasu suka fara soke-soken cewa Allah ya bashi dukiya ya ɗauka ya rabar da ita, da ya ɗaukaka, yanzu gashi nan ya yi ƙasa. Sai dai duka bayan 'yan shekaru kaɗan kuɗinsa suka dawo da linki biyu. Allah ya yi gaskiya da yake cewa wallahu yaqbidu wa yabsut. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu. Wai zai ba Allah rance Allah ya rinɓanya masa? Ba shakka Allah yana karɓa yana ruɓanya. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk wanda ya ɗauki kuɗinsa ya sadaukar ko ya ɗauka ya ba wa wani domin ya taimaka masa, Allah zai maido masa. Sai dai ka'idar kyauta ko sadaka shine ka ba da abin da zaka iya. Shi ma Bill Gates rabawa biyu yayi, ya ba da rabi, kuma Allah ya linka masa ya kuma linka masa. Kafin ka ce mai wannan ya sake komawa kan kujerarsa ta lamba ɗaya wanda ya fi kowa kuɗi a cikin wannan duniyar. Bill Gates ya yi wani babban abin mamaki wanda ya ja hankalin duniya sosai, inda wasu suke ganin kamar shi mahaukaci ne. Shine ya sa hannu a wata takardar yarjejeniya cewa da zarar ya mutu a ɗauki kaso 95 cikin dukiyarsa a saka a cikin hanyar taimakon marayu da marasa ƙarfi da ɗaliban ilimi. Ya bawa iyalansa kaso 5 kacal na cikin abin da ya mallaka. A cewarsa kaso 5 ɗin nan ya ishi iyalansa su rayu har abadan abada ba tare da sun sha wahala ba. Ya ce tunda ya ba su ilimi, ya ba su tarbiyya, ba za su tozarta ba wannan duniya. Ku duba ya ku ƴan uwa masu kallo, yanda irin waɗannan mutane da suka zama maza a duniya, suka kafa tarihi a duniya, abin da suka tara bai tsone musu ido ba, ba su yi taru irin na hauka irin wanda wasu mu suke ba. Ina ma a ce masu kuɗaɗen mu da 'yan siyasan mu za su ɗauki izina daga cikin labarin Bill Gates. Bayarwa yake amma arzikinsa ya ƙaru. Ku duba ku ga hali na dattako wanda musulmi shi aka sansa da shi. Ya tabbata cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da a fito da sadaka. Wani cikin sahabbai ya ɗauko 1/3 na dukiyarsa ya ba da, yayin da Sayyidina Umar ya ba da rabin dukiyarsa. Shi ko Sayyidina Abubakar gaba ɗaya ka cokam dukiyarsa ya ɗauka ya kawo. Da aka manzo Allah tambaye shi, me ka bawa iyalanka? Yace na bar musu Allah da manzansa. Duk da yake kamar da na gaya muku, addinin musulunci bai matsa wa ɗan adam, bai kuma ainihin kwadaitar da ɗan adam ya ɗauke dukiyarsa ka cokam ya ba da ba. Shi ma Sayyidina Abubakar matsayinsa ne kai haka, kuma Allah ya mayan masa. To kaga kenan taimakon masu ƙaramin ƙarfi da miskinai da fitar da dukiya domin ciyar da addini gaba ko ciyar da al'umma gaba ɗaya ne daga cikin manyan ɗabi'un addinin musulunci wanda ya zo da su, kuma da haka musuluncin ya zo gaba. Amma kuma kash, an waye gari a yau waɗannan kyawawan ɗabi'u suna neman su koma hannun waɗanda ba musulmai ba, yayin da mu musulman muka shagaltu da yawa daga cikin mu, masu kuɗin mu, 'yan siyasan mu, masu mulkin mu, wajen tara dukiya tare da yin manyan gine-gine. Abin takaici, bayan an ce za a yi canjin fasalin kuɗi, akwai rubabbun kuɗi da aka riƙa fitowa da su. Duk da yake ana da kokonto akan wasansu, amma tabbas akwai ƙanshin gaskiya cewa binne su akai suka lalace ba tare da an ɗauko an ba wa talakawa sun amfana ba. A ƙarshe ina kira ga duk wanda Allah ya bashi dama ya ƙoƙari ya nemi aljannarsa da kuɗinsa. Ko ma baka da kuɗi, a iya samun ka, ka riƙa ƙoƙari a cikin dukiyarka ka san me kake fitarwa kana taimakawa addinin Allah. Kai iya bakin ƙoƙarinka ka riƙa wa lahira ka tanadi. Mutum nawa kake iya ɗaukar nauyi ko karatunsu ko abincinsu daga cikin abin da Allah ya hore maka? Aƙalla a ce akwai koda mutum ɗaya ne yana cin abinci a gidanka. Da haka abu ne mai matuƙar muhimmanci kowane mai gina lahirarsa gabanin ajalinsa ya riske shi. Ka tara dukiya ka bawa waɗanda ba za su yi maka addu'a ba. Ba haka idan muka sake duba wannan labari na Bill Gates, ya isa ya zama aya ga masu kuɗi, ya isa ya zama aya ga ɗaliban ilimi masu neman karatu. Babu abin da yake ba ɗan adam nasara irin jajircewa, ya zama ɗan adam yana hana idonsa bacci. Duk abin da ka sa a ranka, ka sa himma, to Allah zai baka nasara. Sai dai ka sani ba za ka taɓa cin nasara ba sai kana bibiyar waɗanda suka fika, malamai da sauran ɗaliban ilimi, kana fa'idantuwa daga bayanansu. Duk ɗalibi mai tambaya, duk ɗalibi mai haƙurin bincike, to fa zai zama abin mamaki a wannan duniyar. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.